طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa Ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan masallaci na tunawa da Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, kuma masallacin da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kano, Fadilatu Sheikh Al-Doktor Ustazul Jami'a Fadilatu Sheikh Alƙari'ul Muqri Abdullahi Salah Al-Pakistani Al-Kanawi Al-Kashnawi Al-Daurawi Al-Maki Al-Madani. A wannan masallaci yake ba da limancin sallar Juma'a a wannan anguwa ta Tudun Murtaza da take nan birnin Kano. Kano ta Dabo Cigari Jalla babbar Hausa. Yaro taka a hankali, ko da mai ka zo an fika. Wannan ita ake cewa Kano. In ka zo da kuɗi sun fika. Wanda ya fi kowa kuɗi a baƙar fatar duniya da ke Afirka a Kano yake. Idan ka zo da sunna sun fika. Manya-manyan ɗibga-ɗibga malaman sunna suna Kano. In ka zo da bidi'a da shirka, wai akwai gingima gingima. Manasaba da ta shigo da mu Kano a wannan karo shine manasaba ta ɗaurin auren ɗanmu, mahaddacin Alƙur'ani mai girma kuma masanin kwamfuta da sadarwa ta yanar gizo, Ustaz Ibrahim Abdullah Saleh, wanda ya lallaba ya samu amarya Malama Aisha Dr. Abdulmuttalib. Kamin jama'a su ankara su gane abin da ke faruwa, ya yi rubuta ita. Wannan aure Larabawa suna kiran shi hazihi bida'atuna ruddat ilaina, domin Dr. Abdulmuttalib kowa ya san kasancewarsa tilke a tiraku na da'awa. Ya daɗe yana ba biɗa da shirka takardar sallama. Farfesa, to ka zo gida kenan. Turawa suna kiran irin wannan aure interhouse. To muna addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Wani abun ban sha'awa, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna shi ya ba da auren. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abdullahi Umar Ganduje shi ya karɓa. Mu kuma muka shaida. Mai gida Malam Giro yana tsaye a wurin yana zara idanu. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah yana wurin. Taɓani ka ji hadisi. Allah ka azurta su da zuriya tayyiba.
Amin.
Allah ka sa wani ƴaƴa da za su amfani Islam. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Ibrahim, kai ma ina maka wannan addu'a. Allah ya sa amarya Malama Aisha, ɗa na farko da za ta kawo mana duniya, ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Ɗa na biyu ta haifo mana limamin turruku na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Ɗan auta ga Alarama Nasiru gangaren daga Gwandu, sai ta gangaro mana da shi. Daga nan in ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari, we don't have any problem. Mun samu abin da ake cewa absolute performance. Wayannan sojojin sunna na sama da ruwa da 'yan atilari, duk inda suka dinka shirka da sunna dole ta cika wa rigar ta iska.
To ku saurara, shirka da bid'a da Allah. Shi yasa kuka ga manya-manyan dattawa, iyaye masu ba da tarbiyya, kuka gan sun shigo wannan gari. Yanzu nan Sheikh Habibu Yahaya Kaura ya sauka. Allah ka ƙara wa Malam Habibu lafiya. Ya Allah, ka ƙara wa iliminsa albarka. Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka. Mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa baki ɗaya, Abu Ra'i, uba mai ba da tarbiyya, hakimin Taliyawa, shugaban kwamitin fatawa da sulhu na Izala na ƙasa, Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, muna tare da shi a wannan wuri. Allah ka tsare mana malam. Allah ka ƙara wa rayuwar malam albarka. Ya Allah, ko shekarun da ka ɗiba wa malam sun kusa su ƙare, tun da kana da su taska taska, ka tabbato kamar 180 ka ƙara mai. Abin da muke so, ka ƙara mai da lafiya da imani da sunna da Izala da rufin asiri da wata 'yar dala haka a cikin aljihu. Shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, muna tare da shi a wannan wuri. To balantana babban daraktan agaji na ƙasa da rundunarsa da ya tashi shigowa Kano, runduna aka shigo da ita. Shugaba na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, kamar yadda na ambata, shi da kansa ya ba da wannan aure. Allah ya ƙara wa aure albarka. Abu na biyu kuma shine taro na caucus na ƙasa da ƙungiyar za ta gabatar a cikin wannan gari. Kenan an jefi manya-manyan tsuntsaye guda biyu da dutse ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa'azin da zan yi yau yana da take. Taken wa'azin mu na yau shine buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Ahlus Sunnar Najeriya. Akwai buƙata mu yi kira sosai zuwa ga Ahlus Sunna. Ahlus Sunna, abu na farko, ku ci gaba da karantar da 'ya'yanku da ba su tarbiyya akan sanin darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 'Ya'yanku ku ci gaba da ba su tarbiyya ta ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku ƙara ninninkawa, ku ta yi littattafai da ke karantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuke karantarwa a masallatanku, a ci gaba da karantar da waɗannan littattafai. Yara su tashi da sanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene darajar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴanku ku ci gaba da ba su irin wannan tarbiyya. Me yasa nake faɗin wannan magana? Yanzu wani yayi aka zo da shi a Najeriya da wata guguwa, shine ta tsokanar musulmi ta hanyar cin mutunci da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan kuma da daɗewa ba kun ga abin da ya faru a jihar Sokoto, inda wata 'yar banza da ake cewa Debora, wata tsinanniya, ta kunduma wa manzon Allah ashar. Wanda irin wannan ashar ɗin ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kunduma wa ba, komai ta kunduma wa irin ta gaba da gaba, gobe za ta ba da labari, ba za a sake ba daga ranar ya ƙare. Balantana ta kunduma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ashar. Abin da ya fi ba mu haushi, sai ga musulmai da sunan manya sun fito suna tir, suna Allah wadai da waɗanda suka kashe ta, amma ita sun yi gum, sun ƙi su nuna damuwarsu da ɓacin ransu akan zagin manzon Allah da aka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne da yake da tada hankalin duk wani mai imani. Ba shi yafi hatsari ba, har sai ga wasu da sunan malanta wai suna magana dan me za a tada hankali saboda an zagi manzon Allah. Dan an zagi manzon Allah, wannan wata karamin matsala ce, ba ita ce damuwar musulmai ba. Wannan da sunan malanta kenan. Idan da sunan malanta malami zai kira a kunduma wa annabi ashar da karamin matsala, wannan shi yake nuna muku har yanzu akwai sabon aiki ja da ya zama wajibi ku ci gaba da ba yara da 'ya'ya tarbiyya. Wani abin da Ƙara tada muku da hankali, ku gane lalacewar tarbiyyar al'umma kuma a ɗabaka ta sama a cikin wannan ƙasa. A daidai lokacin da wannan shegantaka take faruwa, sai ga dukkan wani arne maƙiyin Allah babu wanda bai ba wannan yarinya kariya ba. Ƙarya nake? An samu waɗanda ba musulmai ba masu zurfin hankali da su da kansu suka gano cewa ba a kyauta ba, ko don tsabar yawan mabiyan manzon Allah da masoyansa bai kamata a wannan rashin hankali ba. Amma ga musulmi yana ganin cewa ba matsala ba ce, waɗanda suka kashe ta su ne masu laifi, ai musulmai suna ɗaukan doka a hannu. Wa ya gaya maka wannan shi ake cewa ɗaukan doka a hannu? Ahlus sunna ba masu ɗaukan doka a hannu ba ne. An kashe mana Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano a nan birnin Kano. Ƙarya nake? Da Allah yana so ku gaya mun cewa akwai kurciya da muka kashe? Mun kashe kadangare? Mun kashe sauro? Me yasa babu ɗaukar doka a hannu? Kuma ba mu san waye kisan ba, ba mu san waye kisan ba. Yana sallah aka kashe shi. An kashe mana Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria. Wa muka kashe? Ba mu san suwa suka kisan ba. A ranar ya yi darasin Sahihu Muslim, ya je ya yi darasin Sahihul Bukhari, ya gama kitabun zaka, zai fara kitabul Hajj. A ranar ya karanta muqaddima doguwa wacce Ibn Hajar ya kawo Fathul Bari, ya ce karatu kuma gadangadan sai gobe Allah ya kai mu. Ashe gadangadan din shine taron sallar jana'iza. Akwai wanda muka kashe? Na'am. Ko dokar Bature, Bature har rashin hankalinsa ya yarda da cewa a wajen aikata laifuffuka shi da kansa ya yarda akwai abin da ake cewa provocation. Me ake cewa provocation? Shine a matsayin ka na ɗan adam a fusatar da kai da abin da an san baka iya jurewa, baka iya daurewa, saboda tsabar fusatar da kai a wannan lokaci ka je ka mai da martani akan wanda ya maka wannan abu. Wannan ba cewa ake ka ɗauki doka a hannunka ba, abin da ake cewa an fusatar da kai. Kai hatta dokar Bature ta Najeriya ta yarda cewa dole a baka uzuri ko ka yi kisan kai. Ku faɗa mu, me za ka yi wa musulmi ka fusatar da shi kamar ka zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Kai, kun san wa ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi ne fa wanda Allah ya ce inna fatahna laka fatahan.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Sannan Me Allah zai kara wa annabi?
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Ƙara gaba ala rawa.
هو الذي أنزل السكينة
Saboda matsayinsa a wajen Allah, Allah ko sunansa bai kira gaba da gaba. Sama da ƙasa Allah bai halicci halittar da ke darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaba da Annabi Adam, yana gaba da Annabi Ibrahim, yana gaba da Annabi Musa, yana gaba da Annabi Isa, yana gaba da Annabi Dawud, yana gaba da Annabi Yahaya, yana gaba da Annabi Zakariya, yana gaba da Annabi Hudu, yana gaba da Annabi Salihu, yana gaba da Annabi Lutu, yana gaba da Jibrilu, yana gaba da Mika'il, yana gaba, yana gaba, yana gaba, yana gaba, yana gaba. Amma wata 'yar iska ta zage shi, wai malamin ya ce wannan ƙaramin matsala ce, ba ita ce da wani. Kawai ka ji wani sakara ya sha shayi yana wannan ƙaramin matsala ce. Ina so ku gaya mun menene abin da za ka yi wa musulmi ka fusatar da shi kamar ka kunduma wa annabi ashar? Idan musulmi ya fusata ya kashe wanda ya wannan ta'addanci, ko a dokar Bayahude ya yi laifi? Ko a dokar Bayahude bai yi laifi ba, ko a dokar Bayahude. Hatta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda aka zagi manzon Allah a gabansu suka fusata, sanadiyyar fushin suka gagarar mallakar tunaninsu suka yi kisa, annabi bai sa yin kisa a kansu. Ba shi zai ba ku mamaki ba. Ana yin wannan da sati ɗaya sai ga wata arniya ta sake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Warji a jihar Bauchi. A ina? A Warji a jihar Bauchi. Wanda ya kawo matasa suka ɗabi ɗauki ba daɗi. Da ƙyar aka samu aka kashe wuta. Da labarin tambaye ku. Kun taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa? Kun san dalili? Shine musulmi malaman musulunci sun ba shi tarbiyya kar ya kuskure zagi Annabi Isa. Me yasa su waɗannan suke zagin manzon Allah? Saboda tarbiyyar da fastocinsa suka ba su a coci, suka nuna musu babban abokin gabansu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka ba su wannan tarbiyyar. Me yasa na faɗi wannan magana? A lokacin da suka yi wannan aika-aika, sai ga hatta ƙungiyar CAN na ƙasa tana barazanar yin zanga-zanga a dukkan jihohin Najeriya. Da Allah sun goyi bayan abin da take nan ko ba su goyi baya ba?
Sun goyi baya.
Ba wannan ba, sai ga wani fasto ya ba iyayen yarinyar kyautar rukunin gidaje saboda 'yarsu. Kyautar rukunin gidaje saboda ta yi ne, saboda ta yi abin da coci ke buƙata. Kenan wannan yanzu ma an sa rukunin gidaje ake baiwa wacce ta zagi annabi. Kun ga a nan an ƙarfafa gwiwa, an yi encouraging har yanzu wata arniya ta sake zagin annabi. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku gwada masa akwai masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zagi annabi, ku gwada masa kuna ƙaunar annabi. Duk wanda ya zagi manzon Allah, ku gwada masa ya faɗa rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya ba Allah. Ina kira zuwa ga gwamnati, 'yan majalisu da sanatoci, ku gaggauta yin doka ta hukunci akan wanda ya zagi annabin Allah. Ba Annabi Muhammadu kawai ba, ko ma wani annabi aka zage shi, ku yi doka ku tabbatar da ita, hukuncin wanda ya wannan zagi shine hukuncin kisa. Ko musulmi ne ko arna, in ya zagi manzon Allah a kashe shi. Idan kuka zartar da wannan hukunci, wani ya zagi manzon Allah ko ta zagi manzon Allah, muka ga an je kotu an kashe shi, to daga ranar za ku ga ba musulmin da zai ƙara ɗaukar doka a hannunsa a Najeriya. Amma idan kuka ɗauki zagin manzon Allah wani aikin banza ne, ba matsala ba, to ku kuka gina bala'i a Najeriya, bala'in da ba san ƙarshen shi ba. Abu na Lokacin zaɓe ake ciki yanzu. Delegates suna nan a ko'ina suna fidda 'yan takarkaru. Haka ne? Ya ku delegates, ku ji tsoron Allah. Idan za ku fidda ɗan takara a kowace jam'iyya, ku fidda ɗan takara mutumin kirki, wanda kuka san mai tsoron Allah ne, mutumin kirki da zai iya riƙe amanar al'umma. Idan kuka yadda wani ya dunkula kuɗi ya ba ku ƙasa aljihu, kuka ɗauko tintirin ɗan iska kuka tsaye da shi ya ci zaɓe, duk bala'in da ya girbo a cikin ƙasa, ku shirya wannan zunubi, kuna tare da shi a ranar tashin alƙiyama. Kai delegate da ka je ka zaɓo, idan ka zaɓa mutumin banza, ka san mutumin banza ne, a baka sani ba, ka ɗauka mutumin kirki ne, ashe mutumin banza ne, ka yi masa kyakkyawan zato ka zaɓe shi, Allah ba zai tambaye ka ba a lahira, ba zai tuhume ka a lahira don me ka zaɓo shi ba, saboda tsakaninka da Allah ka ɗauka mutumin kirki ne. Amma ka san mutumin banza ne, ka san ɗan tasha ne, ka san shirgegen ɓarawo ne, ka san azzalumi ne, ka san cutar al'umma zai yi, aka baka kuɗi ka ɗura aljihu ka zaɓo shi a madadin al'umma. Tun da ni ba a yadda in zaɓo ba, ana nan ma ba a yadda in zaɓo ba, ku ba a yadda ku zaɓo ba, sai wa zai zaɓo? Sai delegate na jam'iyya. To delegate na jam'iyya aka ɗura maka kuɗi, ka ci amanar al'umma, ka zalunci al'umma, saboda ka samu kuɗi ka kawo wanda zai kashe al'umma ya cutar da su. Kana tare da bala'i a duniya, kana tare da bala'i a kabari, kana tare da bala'i a lahira, sai mun ji kwararka a gaban Allah. Shugabanci ba aikin banza ba ne. Yau idan aka tsaye da shugaba, da jininmu da rayuwarmu da dukiyarmu da al'ummarmu, komai yana hannunsa. Idan delegate ka zaɓa mutumin banza, ka ba da gudunmuwa ko baka ba da gudunmuwa ba? Ƙur'ani mai girma ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan.
يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Sai mun zo muna magana, sai ka ji wani sakarai ya sha shayi, wai yana surutu, wai me yasa malaman addini suke sa baki a kan harkar siyasa? Bai kamata su saka nan, ba layin su ba ne ba kuma. Da Allah, ba layin su ba ne, layin waye? Ku an samu layin waye? Har da wani wai ya fito yana challenge, idan malaman addini siyasa kuke so ku shiga, to ku cire rigar taku ta mutunci ta malanta ku aji, sai ku zo mu ci gaba da karawa da ku. A yanzu abin da kake gaya min cewa kai tintirin ɗan iska ne, sai da ka cire rigar mutunci ka aje a gefe sannan ka shigo cikin siyasa. To yanzu kai tintirin ɗan iska da ka cire rigar mutunci ka shigo cikin siyasa, kuma yanzu kai ne zan zauna in jira ka zaɓa mun ciyaman na local government, kai zan jira ka zaɓa mun kansila, kai zan jira ka zaɓa mun ɗan majalisa, kai zan jira ka zaɓa mun gwamna, kai zan jira ka zaɓa mun sanata, kai zan jira. Bayan kai da kanka ka tabbatar wa duniya cewa kai ɗan iska ne tintiri cikakke, ka cire rigar mutunci sannan ka shiga siyasa. Da Allah bari in tambaye ku, ya ku bayin Allah. Duk taron ku nan nawa muka ba ku kuka taru? Wa aka ba kwandala? Me yasa kuka zo? Duk wanda ba ba shi ko kobo ba, dan Allah kawai ya zo nan dan ya ji wa'azi, ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Malamai suka kira ku, ba su ba su ko kobo ba, amma kuka zo don ku saurare su. Haka ne? In haka ne ku ce Allahu Akbar. Ina so ku samo min ɗan siyasar da shi ma zai kira jama'a su zo kawai su saurare shi, bai ba su ko kobo. Kuma su zo su zauna tsaf yadda kuka zauna, kuka natsu, kuka yi shiru. Kawai ya taimako magana, in ya gama ya ce ku tafi. In kun tafi ya ce Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa ku ƙara dawowa. Da Allah, watan azumi an yi tafsiri a masallacin nan ko ba yi ba? Tafsirin kwana nawa? Wajen wata ɗaya. Haka ne? Kuma malami ne ke tafsiri. Kuma kullum za a zo a taru.
Ya ta magana, ba mai magana. In ya gama sai ku tafi, gobe ku sake dawowa. Aka yi wata ɗaya kullum kuna zuwa. Ina so a samu man ɗan siyasa daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa, tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, wanda zai ce zai rinka zaunawa a nan, jama'a ku zo ku taru in muku bayani. Yau su zo bai ba su koko bai ce ku dawo gobe, gobe su dawo ba koko, jibi, jibi ba koko, gata, gata ba koko, citta, citta ba koko, masoro, masoro ba koko, kimba, kimba ba koko, tazargade. Ina so a samu mun shi a Najeriya. Akwai shi? Sai wa? Kenan al'ummar wa suke sauraro? Idan malamai da su kadai al'umma suke sauraro, kai tintirin da iska da kace kai da iska da kace da rigar mutunci, sai kace ba za su sa baki akan harkar siyasa. Waye zai sa baki a harkar siyasa? To ahli sunna, ku saurara. A taron mu da akwai mutanen jihar Katsina. Ku ɗauki saƙon nan ku kai jihar Katsina. Akwai Jigawa, ku tafi mana da wannan saƙon Jigawa. Akwai jama'ar Gombe, ku tafi da shi Gombe. Akwai jama'ar Kaduna, ku tafi da saƙon nan Kaduna. Akwai mutanen Kwara su Aliyu, Aliyu Kwara, a ɗauki saƙon nan da zan faɗa tafi da shi Kwara. Ga mutanen Rivers, ku ɗauki wannan saƙo ku tafi da shi Port Harcourt. Ku ɗauka, ku ɗauka, ku tafi da shi. Ga mutanen Kebbi suna nan, Sakkwato suna nan. Ku je da wannan saƙon. Abin da za ku fara yanzu kamin mu je mataki na gaba, waɗanda suka ci amanan musulunci da musulmai a jihar Taraba, ya Allah, kar ka ƙara barin su su zauna lafiya. Allah, ka haɗa su da bala'i in ba su tuba tun a nan duniya. Ya Allah, waɗanda suka haɗa kai da su suka ci amanar musulmai a jihar Taraba, ya Allah, idan ba su tuba sun dawo sun gyara ba, ya Allah, bala'in da ka tana dawo maƙiyan manzon Allah da al'ummar manzon Allah, Allah ka haɗa su da shi. Ya Allah, ka hana su zama lafiya cikin iyalansu. Waɗanda aka ba su kuɗi suka karɓa, ake ta buku sai an karya musulunci da musulmai a jihar Taraba, ya Allah, wannan kuɗi da aka ba su in sun ci, ya Allah, ka sa su ci guba. Na ce muku wannan somin taɓi ne. Za mu zo lokacin da za mu karanta muku suwaye. Akwai maza, akwai mata. Za a zo lokacin da za mu karanta muku, lokaci bai yi ba. Muna ganin kamar har yanzu wataƙila za a iya samun gyara. Jihar Taraba jiha ce da musulmai suke da majority. Ƙiyasin ƙididdiga ya tabbatar da sama da kashi 60 na jama'a Taraba musulmai ne. Ya za ka gane wannan? Tun tsohuwar jihar Gongola har aka shigo wannan demokuraɗiyyar, akan yi zaɓe a jihar Taraba, sanatoci guda uku duka musulmi, ba kafiri. Ƙarya nake? Har ya zuwa yanzu maganar da nake da ku, har a zaɓen da aka kammala a ɗaya daga cikin jam'iyyu, waɗanda suka ci sanata a cikin sanata guda uku, a mazaɓu guda uku, biyu musulmai ne. Kenan wanda ya nuna senatorial district guda biyu musulmai ke da majority. Wannan kada ya ishe ka alama. Amma ya aka yi aka ƙulla munafurci a baya, aka danka jihar a hannun maƙiya Allah. Musulmi in ya samu shugabanci zai iya yin adalci. Kun san me zai ba ku mamaki? Ga Dr. Jalo, shugaban majalisar malamai, daga jihar Taraba ya fito. Don Allah dokta, in ƙarya nake ka ƙaryata ni akan wannan mimbari.
Gaskiya ne, malam.
Kwanaki kun ji Muslim Council na jihar Taraba sun fidda sanarwar baƙin zaluncin da ake musu. Permanent secretaries na jihar Taraba arna duka su aka saka. Musulmai ba su da wakilci. Ka je makarantun gaba da sakandare mallakar gwamnatin jihar Taraba, idan kai musulmi ne, to kar ka sa ran hawar kujerar shugabancinsu. Na san farfeso da ya zama VC na State University ta Taraba, Kore shi daga aiki. Kun san laifin da za a kore shi daga aiki? Ya ɗauki Dr. Ibrahim Jalo Jalingo aiki a jami'ar, malamin makaranta, dokta mai PhD, qualification nasa ya kai, an yi advertising ya cika, aka ga ya cancanta, aka kira shi ya interview, aka tara farfesoshi, aka jinjina, aka jinjina, aka samu nauyin lamar ta kai, aka ɗauke shi aiki lecturer a jami'a. Ba ma shi ba, shugaban jami'ar da ya ɗauke shi ma sai da aka kore shi daga aiki. Musulmi a jihar Taraba idan yana neman admission a makarantun gaba da sakandare na jihar Taraba, aiki ya same shi kamin ya samu. A jihar Taraba, maganar da nake da ku, da wuya ɗan musulmi idan an tashi ba da scholarship a ɗau scholarship a ba ɗan musulmi, yana da wahalar gaske. Ban ce maka bai faruwa ba, amma yana da wahala. Musulmi bai isa ya rubuta takarda zuwa nan an same a matsayinsa na Muhammadu ko Umar ko Adamu yana buƙata a bashi allocation na fili a matsayinsa ɗan jiha ɗauka bashi. Duk musulmin Taraba ana masa mu'amala ce irin ta ɗan gudun hijira a cikin jiha. Wannan ya sa hankalin musulman Taraba ya tashi, suka ce sai sun ɗauki mataki na samar da gwamna musulmi don su yi adalci a jihar, al'ummar jihar da musulmai da waɗanda ba musulmai ba su ga adalcin musulunci. Wataƙila wannan zai sa kowanda ba musulmi ba ya karɓa ya samu abin koyi, shi ma ya adalci. A jam'iyyar PDP dama ko a baka izini ka tsaya takara musulmi ba za a baka. Su sun yi sun kammala. Amma jam'iyyar APC jam'iyya ce da musulman jihar gaba ɗaya a ciki suke. Saboda wannan bayani da su 'yan Muslim Council suka yi da matakan da ake ganin za a ɗauka, sai suka ce kan suka ce bari su ɗauki mataki. Sun fito sun yi jawabi, sun ce su ke riƙe da siyasar jihar Taraba. In aka yi wasa ko deputy gwamna ba za a ƙara yi musulmi ba a jihar Taraba. Wannan shine bakar maganar da kan ta maida wa musulmai malaman musulunci da shi. Ya za a yi maganin musulmai? Sai suka ce da APC da PDP ko ina mu kawo wanda ba musulmi ba mu dasa, mu ga ƙaryen musulmi ina za su je, me za su. A local government 16 na jihar Taraba, local government 14, shugabannin jam'iyyar a wayannan local government 14 duka musulmai ne. Amma kun san me yake faruwa? Musulmai suka haɗu 'yan takara, suka ce mu yi endorsing mutum guda ɗaya ciki, kuma suka yi endorsing mutum guda ɗaya. Duk da an samu waɗanda ba su ba da haɗin kai 100% ba, amma bai tasiri ba, saboda majority sun ba da haɗin kai. Kun san me ya faru? Ashe an yi plan. Sai aka ce a turo wani ya shigo jam'iyyar, ya baza kuɗi ya ƙwaci jam'iyyar. Nan ma sai an tsaye da arne nan, arne nan, arne, a ga yadda za su. Kun san abin da ya faru? Yau daga shigo wata jam'iyyar ko wata 3 ba ba, amma da yake kan ta tara kuɗi da wasu da suka ɗaure musu gindi, aka ɗauko kuɗi aka zo Abuja aka raba. Mun san waɗanda aka kaiwa, wacce ita ma ta dutsa mun san ta, waɗanda sun dutsa mun san su, kuma mun san me aka ba su. Lokacin da za mu faɗa muku ku rinƙa yin alƙanuti a masallaci, kuna kiran sunansu, kuna tsine musu albarka, bai yi ba, amma lokacin ya za mu gaya. Rayuwar mu saboda musulunci muke, rayuwar mu saboda Islam muke yi, siyasar da muke yi saboda Islam muke yi. Ga fastoci na a coci, kuna jin abin da suke faɗa, ba wanda ya ce musu dan me. Sai mu musulmai aka rana wa hankali. Wai sai ga ya an wo kwamiti daga Abuja don aje a yi firamare ƙarƙashin wani inyamuri arne. Aka naɗo masa 'yan tawaga, tare suka je da ɗan takarar da ake so a saka. An riga an cika takardu da result tun daga Abuja. Musulmai suka kasa, suka tsare, suka ce sai dai an yi zaɓen.
Yana zuwa airport zai shige jirgi, wai sai ya tara 'yan jaridu a airport zai shige jirgi. Ya ce to zaɓe ne ya riga an yi, sannan arne ya ci. Kai ya fada jirgi a Abuja. Yanzu an ɗauko sakamakon zaɓen an zo da shi Abuja. To mu ko muna jira mu ga wanda zai karɓi sakamakon zaɓen. Na rantse da Ubangijin al'arshi, na rantse da Ubangijin Annabi Muhammad, Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Yahaya. Na rantse da Ubangijin da ya ɗaga samman nan guda bakwai ba turaku, ba wanda ya sai ci amanar musulmin Taraba muna kallon shi. Wallahi, wallahi ba za mu bari a ci amanar musulman Taraba a raina musulmi hankali ba. Kowa tsaya a yi abin da ya kamata, a je a yi free and fair primary. Sun san ba yadda za a iya ci. A fidda ɗan takarar da ya ci, wanda ya ce zai kunso ya kawo, to ya kunso ya kawo. Akwai general election ko ba general election? Wallahi duk musulman Taraba za su fito kwansu da kwarkwatarsu, kuma ba a Taraba za ta tsaya ba. Wanda ya mana wannan zalunci, kowace jiha a Najeriya sai mun yaƙe shi. Babu ba. Kai, ahli sunna, ko an sa wannan kira ko ba ku ansa ba? Za ku bari a ci amana musulman Taraba? Za ku bari a ci gaba da zaluntar musulman Taraba? Duk wanda yawa Allah alƙawari zai taya mu wannan ɗauki ba daɗi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu akbar. Ka duba kusa da kai ko akwai wani baƙin munafiki munafiki ne maka. Duk wanda aka haɗa kai da shi aka ci amana, in shugaban jam'iyya da duk inda jam'iyya take sai mun yaƙe ta.
Insha Allah.
Idan shugaban 'yan kasuwa ne, sai mun yaƙe shi.
Insha Allah.
Ko menene sai mun yaƙe shi.
In Allah ya
Sai mun gwada masa cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ni na san mutum bai isa ya je jihar Kiristoci ya musu wannan rashin hankali ba.
Gaskiya ne.
Ko da wasa. Yanzu ku ga yadda aka zagi manzon Allah, matasa suka kashe wacce ta yi zagi saboda sun fusata. Manyan musu fito suna ta surutu, dan me za a kashe? Yanzu a wannan satin a jihar Anambra, mace mai ciki, mace da mai ciki, Harira ko Fatima, gwamnatin jihar Anambra ta ƙi ma da ta bincike a san wace ce, har sai da bayin Allah aka bi sawu aka gano iyayenta a jihar Adamawa. Da ciki, tsohon ciki suka kashe ta. 'Yan IPOB, ‘'ya'yanta guda huɗu suka kashe su, da wasu mutane guda shida suka kashe su. Wayanda suka yi ta Allah wadai da waɗanda suka kashe Deborah sun fito sun yi Allah wadai da wanda suka kashe wannan baiwar Allah? Sun fito sun yi? Me yasa?
Munafukai ne.
Ita Deborah tun da arniya ce, jinin ta dole a tsare. Wayannan musulmai ne, tun da musulmai ne, da a kashe su da a kashe kuda da a kashe banza duk ɗaya. Ba cewa ne ku ɗauki doka a hannunku a garuruwan ku ku aukawa 'yan jihar Anambra ba. Mu musulmi ba haka Allah ya karanta da mu ba. Amma wannan ma muna bin sawu. Dole gwamnan Anambra sai ya gano waɗannan 'yan ta'addan, an hukunta su, kuma sai an biya diyyar waɗannan bayan Allah da aka su. Kenan musulmi shine wanda aka raina. Allah waɗanda aka yi lalace. Duk inda za a ci amanar musulunci, da musulmi ake haɗawa. Duk inda za a ci amanar musulmi, da musulmi ake haɗawa. A ɗaiɗi kuɗi a ba musulmi ya zuba aljihu, ya sa al'ummarsa cikin bala'i, ba abin da ya dame shi, shi dai aljihunsu ya cika. Abin mamaki, wani sai ka samu ya kai shekara 60, amma a bashi kuɗi ya ci amanar musulmai. Wani ya kai 65, a bashi kuɗi ya ci amanar musulunci. Wani ya kai shekara 70, a bashi kuɗi ya ci amanar musulunci. Wani ya haura 70, a bashi kuɗi ya ci amanar musulunci. Me za ka yi da kuɗi? Ya shiga sama mala'ika mutuwa kan shaƙe ka tafi lahira. Ƙungiyar Izala, idan kana son ka taɓa mu, ka taɓa musulunci. In kana son ka taɓa mu, ka taɓa manzon Allah. In kana son ka taɓa mu, ka taɓa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan lokaci sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Kun ga waɗanda suka yi ta Allah wadai saboda an kashe Deborah sun fito sun yi gum, ba su yi Allah wadai ba saboda an kashe Fatima.
A cikin 'yan siyasa akwai wanda a wannan gaba sai na masa addu'a. Kun san wane ne wannan? Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Adamawa. Kun san dalili na? Lokacin da aka samu wani yaron gidansa ya rubuta cewa ya yi Allah wadai da kashe Dabora, yana gani ya fito ƙarara ya ƙaryata, ya ce ba shi ya faɗa ba, ba da yawunsa aka faɗa ba. Shafin da aka yi rubutun ya rufe shafi. Yaron nasa da ya rubutu ya kore shi, ya kuma fito ya bai wa al'ummar musulmai haƙuri, ya ce ina rantsewa da girman Allah ba da yawuna aka yi ba. Ya yi abin da ya kamata ko bai abin da ya kamata? Sauran sun yi da shi da su ba ya fi dama dama. Allah ka saka mashi da alkhairi, Allah ka tsare shi. Duk mutumin da ya abin kirki sai mun faɗa, duk mutumin da ya tsaya sai mun faɗa. Da jam'iyyar PDP da APC da APGA da AD da Alliance da mai kayan marmari, ba wacce aka gani a Ƙur'ani ko akwai wacce muka gani a Ƙur'ani? Akwai wacce Imamu Bukhari ya ruwaito? Akwai wacce muka gani a Sahihu Muslim? Duka a nan duniya aka shirya su. Saboda haka na faɗa muku cewa yanzu da ƙaramar coci da na haska mai cin batir uku, wallahi idan ba a gyara ba zan haska mai cin batir takwas. Idan na haska mai cin batir takwas, wallahi in za ku tona rami ku binne ni, ba za mu bari a ci amanar addinin musulunci ba. Ba za a ci amanar musulmai mu sa ido ba. Allah sai ya ga mun iya bakin ƙoƙarin mu. In ta kama mu samu shahada kamar su Sheikh Ja'far Mahmud Adam ko wallahi a Jama'ar Najeriya, kun ji wannan sako? Za ku ɗauke shi ku kai shi kowane sako da lungu. Ku ce Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walau annahum fa'alu ma yu'azuna
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu shi yake da wazi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me za a ƙara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu
ختامه مسك.
To dakata. Najeriya muna da masallatan Juma'a da suka kai sama da 6,000. Masallatan nan kamsu sala da suka kai sama da 14,000. Sama da masallaci 20,000. Ku je ku yi ta addu'a. Allah ya ba su ikon tuba da gyarawa. Idan ba su gyara ba, za mu faɗa muku alƙarutin da za ku yi a kansu, mu ga in akwai wanda Allah zai bashi. Ya ci kuɗi, ya ci guba, ya ci bala'i ko bata ciwo ba. Kitabu
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ku zauna sai gari ya waye. A ku zauna, ku zauna, akwai sauran bayanai. Allah ma Nasiru Gwani dawo. Sai gari ya waye. Mai wa'azinmu na gaba, Fadilatu Sheikh Uthman Isa Taliyawa daga Gombe. Allah ma Nasiru Gwani, ka karanta wasu ayoyi kafin isowar Sheikh.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء.
A umarnin da aka samu yanzu, Fadilatu Sheikh Uthman Isa Taliyawa ya ce a'a, a gabatar da shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Allah ya taimaki dakta ya mashi jagora.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى، والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Ƙara nisan kwana.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan dare na Asabar, daren 27 ga watan Shawwal, hijira 1443, da ya dace da daren 28 ga watan Mai ayyar 2022. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci namu, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam, a cikin wannan gari ko wannan birni na Kano. Mun haɗu saboda munasabar tunatar da juna da kuma yin wata walima ta musamman saboda auren musamman auren ɗan Injiniya Ibrahim Abdullahi Misali Pakistan, da kuma wasu aikace-aikace da su shafi da'awa da wannan ƙungiya ta Jama'a ta Bid'a wa Iqamatis Sunna take tafiyar. Muna gode wa Allah madaukakin sarki saboda wannan dama da muka samu, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki, kamar yadda aka haɗu nan, a gama lafiya, kowa da kowa ya koma gidansa saliman ghanim. Sannan kuma waɗannan ma'aurata, Injiniya Ibrahim da kuma amaryarsa Aisha, Injiniya Ibrahim Abdullahi Misali Pakistan da kuma Aisha Abdulmuttalib, Allah ya ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya sanya albarka cikin wannan aure nasu, ya azurta su da zuriya tayyiba. Kuma musulmi, yan bayanai ne takaitattu za a yi saboda dare ya yi. Malamai da suka gabata sun yi bayanai masu gamsarwa, musamman sakataren wannan ƙungiya, Dr. Kabir Muhammad Kabiru Gombe, bayanai da ya gabata wanda suke ɗauke da saƙonni muhimmai. Haka nan waɗanda suka gabace shi, manya-manyan malamai, kama daga mataimakin shugaban majalisar malamai, Barista Sabiu Jibiya, da shehunanmu dai ga sunan da yawa, Sheikh Habibu Bala Kaura da sauransu. Duk sun yi bayanai masu muhimmanci, sun karantar da mu karatu mai amfani, sun ilmantar da mu ilimi mai amfani. Abin da ya rage ko kuma haƙƙi da ya rage a kanmu game da abin da muka saurara, game da karatu da muka ɗauka daga bakunansu, Shine aiwatarwa. Mal ilmu illa al-amal bih. Ilmi ba da wani kima ga mai shi matuƙar ba haɗa shi da aiki. Saboda haka kowa daga cikin mu ya ƙoƙari daga cewa ya aiwatar da gaskiyar da ya ji a wannan fili na wannan masallaci namu. Bayan wannan, ‘yan uwa musulmi, kamar da aka sani, muna cikin kakar siyasa, kaka ce ta siyasa. Yanzu lokaci ne da jam'iyyu suke gabatar da masu musu takara a mukamai daban-daban, kama daga majalisar jiha, majalisu biyu na tarayya, gwamna na jiha da kuma uwa uba shugaban ƙasa. Kuma kamar yadda aka yi ishara, ana fidda waɗannan 'yan takara ne ta hanyoyi biyu ko uku, ko ta hanyar abin da ake cewa delegate, wakilai da jam'iyya za ta zaɓa ayyanannu, sannan su kuma su zaɓi kowane ɗan takara daga cikin kowane mataki, ko kuma hanyar da za a ce dukkan ɗan jam'iyya da ke ɗauke da katin jam'iyya shi ma ya zo ya yi musharaka wurin zaɓen ɗan takarar da zai yi takara, ko kuma masu faɗa aji a cikin jam'iyyar su yi shawara su ce wani muke ganin ya yi takara a cikin masu buƙatar takara fiye da biyu ko fiye da ɗaya. To kamar yadda aka sani, addininmu na musulunci bai bar komai ba sai da ya bayani a kansa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ma farratna fil kitabi.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah Maɗaukakin sarki babu wani abu da ya bari bai yi bayaninsa ba cikin littafin nan, musamman wanda muke iya karantawa, Alƙur'ani mai girma. Ko da ya yi bayaninsa nassi, ko ya yi bayaninsa bisa zahiri haka, ko ya yi bayaninsa ta hanyar abin da ake ce masa ima'i ko ishara. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba sai ya tambayi maluma su gaya masa. Saboda haka ita siyasar ita kanta tana cikin abin da ake kiransa addini, kuma tana daga cikin abubuwa muhimmai ko mafiya muhimmanci cikin lamuran addini da suka shafi rayuwar mutane. Wannan shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya umarci musulmi, idan mutane sun kai biyu ko sun kai uku a halin tafiya ma, to Annabi yana umurtansu su gabatar da shugaba cikinsu wanda za su riƙa karɓan umarninsa domin tabbatar da maslaharsu. Idan ya zamanto a halin tafiya, ba halin zaman gari ba, abu ne wanda yake temporary. Kuma mutum uku ko sama da mutum uku an wajabta a samar da shugaba, min babi aula a halin zaman gida, zaman gari, zaman ƙasa, wajibi ne kenan a samar da shugaba. Saboda haka musulmi su samar da shugaba cikinsu wajibi ne. Sannan shugabancin nan yana da sharuɗa, ba kowane ne ke cancanta ya zamanto shugaba ba. Shehinmu Sheikh Habibu ya ƙaura ya yi bayani, ko kuma Sheikh Abubakar Giro ya yi bayanin Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa na Suratul Baqara, inda ya bayyana sharuɗa wajen 10 wanda sai mutum ya cika su kafin ya cancanci zamantowa shugaban mutane na mulki. Mu ce sarkin yanka a jiha, gwamna kenan, ko sarkin yanka a ƙasa, shugaban ƙasa kenan. Saboda haka delegate wajibi ne su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata, kada su mai da abin kasuwanci. Domin wannan al'amari Ya saba wa addini. Ya zamanto sai an baka hanci kafin ka aiwatar da al'amarin da yake wajibi ne ka aiwatar da shi. Akwai saba wa Allah ciki, sannan akwai rusa mutuncin mai karɓa ko mai bayarwa, sannan kuma akwai rusa ƙasa, rusa haibar ƙasa da rusa albarkar ƙasa. Wannan abu abin takaici ne. A ce mutum saboda kuɗin da zai baka ne, bi ƙat'in nazari kan cewa ya cancanci zama gwamna, ko ya cancanci zama ɗan majalisa na jiha, ko ya cancanci zaman ɗan majalisa na tarayya, ko ɗan majalisar abin da ake ce masa majalisar dattawa, ko ya cancanci zaman shugaban ƙasa. Kuɗin da zai baka ne kawai zai ma jagora domin ka ba da shawara ko ka ba shi damar cancantan ya nemi wannan mukami, ko jama'a su tabbatar da shi kan wannan mukami. Mizani ya zama to kuɗi da zai baka ne ba cancantarsa ba. Wannan babban bala'i ne a cikin ƙasa, wani abu ne abin kunya cikin al'umma. Saboda haka don Allah al'ummar mu, domin mu zamanto mutanen kirki a gaban Ubangijinmu, domin mu zamanto mutanen kirki wato a wurin masu hankali, domin ƙasar mu ta zamanto mai albarka, domin ƙasar mu ta zamanto mai ci gaba, dole ne mu gyara halayenmu akan wannan. Ba matsala ba ce a samar da delegate domin samar da ɗan takara, amma matsala ce, musiba ce babba ya zamanto delegate ba za su zaɓi wanda za su zaɓa ba sai in ya ba su. Wannan abin takaici ne, wannan musiba ce babba, dole ne mu gyara, kuma mu za mu gyara wannan, muna da iko kuma mu gyara. Allah ba zai aiko mala'ika ba da zai gyara mana wannan, ba wani aljani da zai gyara mana wannan, ballantana wata dabba. Mu ne za mu gyara, kuma Allah ya ba mu ikon gyara. Duk lokacin da Allah ya baka ikon yi, ya wajabta maka yi, ka ƙi, Allah Maɗaukakin sarki zai hukunta ka. Ko daga nan duniya sannan ya sake hukunta ka a lahira, ko kuma ya hukunta ka a duniya ya zamanto yafiya gare ka a lahira, ko kuma bai hukunta ka ba a duniya amma kuma ya hukunta ka a lahira, wanda wannan gaskiya yana da muni sosai. Saboda haka a kiyaye, a mai da hankali saboda maslahar ƙasarmu, saboda maslahar al'ummarmu. Sannan sakatare ya yi bayani, ya ba da saƙo ko wani ɓangare na saƙo. Abin da ya sa bai faɗi dukkan abin da yake so ya faɗa ba, saboda har yanzu da ɗan sauran ƙofar gyarawa game da abin da ya shafi jihar Taraba. Kamar da sakatare muku bayani, al'ummar musulmi su ne majority a Taraba, su ne majority. Amma tun tashin farko wani abu ya faru na kure, sai ya zamanto aka jagorantar da Kirista a matsayin gwamna. Daga nan abin kuma ya zamanto musiba. Wani zai ce, "Aka don me za a ce musulmi su ne majority, amma kullum aka yi zaɓe sai a ce Kirista ne yake ci?" Ai cin zaɓen Kirista a matsayin gwamna a Taraba, misalinsa shine misalin cin zaɓen gwamna Patrick Ibrahim Yakowa a jihar Kaduna a 2011. Ai kuna sane da cewa Patrick Yakowa an ce wai ya ci zaɓen gwamna a 2011 da ƙuri'u 1,300,000 da wani abu. Shi kuma wanda yake biye da shi ɗan CPC ya samu ƙuri'a 1,100,000 da wani abu, wato ya zarce shi da ƙuri'a 200,000 da wani abu. Wanda wannan kowa ya san ƙarya ce. Babu ta yadda za a yi a ce Ibrahim Yakowa ya samu irin wannan ƙuri'u. Abin da yake faruwa a Taraba kenan. Musulmi su ne majority. Manyan local government da ke Taraba cikin 16 duka na musulmi ne. Amma abin da ke faruwa, akwai local government kaɗan da Kiristoci suke da majority. Saboda haka su tun da mulki na hannunsu, inda suke da ƙarfi, musulmi ma bai isa ya motsa ba lokacin zaɓe. Ana iya kashe shi, ana iya masa komi, kamar da kun san irin halayensu.
Ko tunda suna da mulki, suna da dama su yi muraƙaba, su sanya ido inda musulmi suke da ƙarfi, ba su da dama su yi wani maguɗi. Wannan shine abin da ke faruwa. Sannan akwai musiba ta biyu. Muna da wani wanda ya kamata a shekaru a ce masa dattijo a Najeriya, ya kai shekara sama da 80, yana da tarihi irin na soja, ya tara kuɗi da yawa. Ya tara kuɗi da yawa. Yakan ba da kuɗinsa idan bukatansa ta taso domin ya cutar da al'ummar musulmi. Yakan iya ba da kuɗi da yawa ya ɓadda su a wajen Taraba ko a cikin Taraba domin bukatarsa ta kai. Mutum ne da babu dattaku tare da shi. Ai kuna sane, jihar Lagos akwai littafin CIA, CIA ɗin nan na America, akwai littafin su da suke kira abin nan a littafin CIA. Duk shekara suna updating ɗin littafin. Har zuwa bara abin da suka ce shine a jihar Lagos Kiristoci wato kashi 45 ne da kashi 44 ne da ɗigo 9, sauran kuwa musulmi ne. Saboda haka hatta bisa shaidar CIA da iya bincikensu, sun yadda Kirista minority ne a jihar Lagos. Amma Kiristoci sun jima suna kuka, suna cewa don me su ba za a shugabantar da su jihar Lagos ba? Don me? Suna kuka, suna magana. Amma da yake akwai wani dattijo na siyasa a Lagos wanda yake da mutunci, domin yana daga cikin cikar mutunci mutum ya ɗan sauƙama daga haƙƙinsa domin ya kyautata zamantakewarsa da sauran jama'a. Kun ga ya ba su, wannan dattijo ya ba su kyautar zaman kasancewa gwamna, ya ba su gwamna Ambode, ya yi shekara 4, Kirista ne shi. Duk da Kirista minority ne a Lagos. Ya sake ba su gwamna abin nan, mai sunansa?
Sanwo-Olu.
Aiwa, Sanwo-Olu. Yanzu ya yi shekara 3 da wani abu, kuma an sake ƙara masa kwanan nan, yana iya yin shekara 8 idan rai da lafiya. Amma a Taraba ba su samu wannan ba. Wannan mutum da nake gaya muku, shi bai san kowa ba sai ɗan ƙabilarsa, kuma ɗan ƙabilarsa ya zamanto yana kan addininsa, ɗan ƙabilar nasa ma ya zamanto a yankinsa yake. Wannan shine gaskiyar lamari. Za ka ji irin munafukan nan da sakatare ya fara ishara a kansu. Wani zai ce maka ai shi wannan mutum yana ba shi naira miliyon 300, wani lokaci yakan ba shi miliyon 600, mutumin kirki ne. Saboda haka bayan ya kankame jam'iyyar PDP da hatta yin takara ma sun hana musulmi ya yi takarar gwamna cikinta, a jam'iyyar APC ma bana ya ɗaura ɗamara da shi da wanda suke tare da shi ko da yaran gidansu cikin Taraba da wajen Taraba, sai an ƙwace jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC a jihar Taraba, wacce duk wani wanda kaga yake cin wata moriya cikin jam'iyyar APC ko yake cin moriya saboda jam'iyyar APC, to yana cin wannan moriyar ne da ƙuri'u da musulmi suka jefa. Kuma za ka iya cewa da kashi 90 da kusan tara na ƙuri'un musulmi ne. Duk ɗan majalisa inda APC ne a Taraba, kusan ƙuri'un musulmi na so kai shi majalisa wajen 90 da wani abu cikin 100. Ɗan majalisar dattawa ne shi, duk dai wani wanda yake zaɓaɓɓe. Kamar da ɗazu sakatare ya bayani, jihar Taraba local government ɗinta 16 ne. Cikin 16 ɗin nan, local government 14 duka shugabannin jam'iyyar APC nasu musulmi ne. Jam'iyya ce take hannun musulmi, amma kwatsam Saboda nuna rasa da nuna ji da kai da nuna cewa yana iya yin duk abin da yake so, yana iya ba da dukkan kuɗi da ake so domin a musguna wa dai musulmi kawai. Hakanan ya wajabta aka ɗauki ɗan takarar gwamna daga yankinsa, daga senatorial district ɗinsa, daga garin Wukari, ya mai da shi ne ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP. Kirista ne shi kuma ɗan ƙabilarsa. Haka ne ya ɗauko wani daga local government ɗin Donga, Kirista, daga ɗan ƙabilarsa har yanzu, ya ce shi ne kuma zai yi takara a APC. Jam'iyyar take hannun musulmi, jam'iyyar da Kiristoci suka haramta wa musulmi ya takarar gwamna cikinta, ita PDP. Yanzu a APC ma ya sake shigowa domin ya ƙara ƙasƙantar da musulmi. Kuma daga cikin wannan project, abin mamaki, akwai masu sunayen musulmi dubu-dubu a cikin wannan project a cikin garin Abuja da kuma jihar Taraba da kuma jihar Adamawa da wasu ɓangarori. Wannan abin takaici. Saboda haka wannan shine hali da ake ciki. Muna buƙatar yan uwa su yi ta addu'o'i, su yi ta kunuti. Mu a can jihar Taraba akwai kunuti da muke yi, mu ma rubuta shi a Facebook, a kafofin abin nan sadar da zumunta. Saboda haka mutanen Taraba suna nan suna karantawa masallatai. Kuma muna fata insha Allah ta'ala za a faɗaɗa abin duk inda musulmi yake taimake mu da addu'o'i domin Allah maɗaukakin sarki ya ƙwato mana haƙƙoƙinmu. Waɗannan da suke nufin mu da sharri saboda ko don tsananin ƙiyayya ko kuma saboda kuɗaɗen da aka ba su wanda za su sanya aljihunsu, yasa suka yadda su sai da mutuncin ɗan uwansu musulmi, su sarayar da haƙoƙinsu. Allah maɗaukakin sarki, idan masu shirya ne su gaggauta shiryarsu, in ko ya gabata cikin ilminsa ba masu shirya ba ne, Allah ya mana maganin su.
Allah karya su.
Allah ya taimake mu. Maratan ukura, wannan aure Allah maɗaukakin sarki ya sanya Ya ba wa ma'aurata lafiya da zama lafiya.
Saka mana alheri.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, wannan walima ta kafa ainihin wato tarihi a daidai wannan lokaci da irin sakonnin da muka samu. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure. Waɗannan saƙonni kuma mu ɗauke su kamar yadda aka ba mu umarni. Insha Allah ta'ala, bari in yi amfani da wannan dama in kira shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahalus Sunna na Afirka, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau, ya zo ya gabata mana da tashi nasiha. Muna fata Allah maɗaukakin sarki wa shugaba jagora, ya daidaita harshen si. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da shugaba zai karantar da mu. Har yanzu shugaba yana tare da sakataren majalisar alaramomi na ƙasa, Alarama Nasiru Salihu Gwani.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون.
الدير. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran ahalus sunna na wannan babban birni na Kano da sauran jama'a da suka fito daga ko'ina, ina farawa da gaisuwar addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka. Mun zo birnin Kano ba don komai ba sai don sada zumunci, auren ɗanmu Injiniya Ibrahim Abdullahi Saleh Pakistan da amaryarsa Aisha Abdulmutallib. Ina addu'a wannan aure da sauran auratayya da aka ɗaura, Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Allah ya ba su zuriya masu albarka. Maluma daga ko'ina sun shigo don sadar da wannan zumunci, kuma mu sake zama mu tattauna, mu ga yadda tafiyan wannan ƙungiya take da abubuwan da ya kamata mu shawarta. Kuma yanzu muka baro watan azumin Ramadan, wata mai albarka. Mun yi addu'o'i, mun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa mana ibadar da muka yi cikin watan Ramadan.
Amin.
Babban alaman da ake gane cewa Ramadan Allah ya karɓa ga wanda ya samu daman yin azumi shine ya biyo bayan Ramadan da kyawawan ayyuka. Ina kira gare mu da mu ƙara komawa zuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu, mu zamanto bayin Allah masu nagarta. Allah muke roƙo ya zama da ƙasarmu lafiya. Malamai sun yi wa'azi da karantarwa mai gamsarwa. Duk masu sauraronmu daga ko'ina suna sauraron wa'azin nan a wannan lokaci. Wannan saƙonni da ake isarwa da ya shafi 'yan